Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana. Babi na 27. Ranar da zai koma Kano, wato ranar da ya cika sati guda a Abuja. A ranar da ya samu wayar Mami, wato ranar da ya cika sati guda, inda take sanar da shi Dadi ya dawo. A ranar ne Mumtaz ta haihu, yaro namiji, kamar Mami ta yi kaki ta tofar, ko farin iyayen bai ɗebo ba. Lafiyayye ƙatoto, sai suma mai yawa da ta cika kansa. Ibrahim ne ya karɓi haihuwar, har ɗinki shi ya yi mata. Ko asibiti sai daga baya suka je aka duba lafiyarsu. Ita da jaririn komai lafiya ƙalau. Suka sallamo su gida bayan an yi wa yaro takardar haihuwa. A daren ranar su Khalifan ma tare da su gaba ɗaya suka kamo hanyar Kano, duk da magariba ta yi. Gudu yake shararawa da su a kan titin da zai kawo su Kano daga Abuja. Cikin lafiyayyiyar motar Khalifan, Ferrari. Shi ya zama direba domin Khalifa na ƙanƙame da jaririn shi a baya ya hana Mumtaz da jaririn sakat. Wai lallai sai ta yarda jininsa ya fi nata ƙarfi. Da kamar Mami ce ta haife shi, ita dai Mumtaz murmushi take yi, saboda tana kunyar Ibrahim, saboda ba ta saba da shi ba. Har roƙon Khalifan take yi cikin Larabci, don Allah ya matsa gefe Uncle Ibrahim na jin sa. Ya ce an ƙi a matsa ɗin. Da Turanci yadda Ibrahim ɗin zai ji sosai. Idan ya yi zuciya ya ƙwato matarsa daga duk inda Dadi ya ɓoye ta, shekara mai zuwa su haifi nasu bebin. In ya so ya matsa gefen daga jikin matarsa. Shi dai Ibrahim murmushi yake yana jin su yana tuƙinsa cikin natsuwa. Cikin ransa yana cewa a ɓoye matar tasa Dadi ya yi? To shi ina ruwansa, in ya ga dama ya ba shi, in ya ga dama ya hana. Ba ya cikin natsuwa a kan wannan auren da Dadi ya yi masa. Ba dai da bai san da sunan da zai fassara shi da shi ba. Hagu ko dama, duk ta inda Dadi ya ɓullo da shi ta nan zai karɓe shi. Sai dai Allah ya sa ba mai ragunta ba ce irin Mumtaz. Ihu da kururuwar da ta rinƙa yi lokacin haihuwa ya rinƙa tunawa. Da ya ɗauko allura ya zarƙa zaren ɗinki ya tabbatar ɗinke ta zai yi kamar ƙwarya, ai sai ta gyagije ta daka tsalle ta faɗo daga gadon kamar ba ita ce ƙatoton ɗa ya faɗo daga jikinta ba yanzun nan. Ta yi bayan Khalifa tana kururuwa. Sai da suka haɗu shi da Khalifan suka sa mata ƙarfi tukunna. Tunanin da yake ta yi kenan yana murmushi shi kaɗai yana jin shaƙiyancin da Khalifa ke masa. Ya daina cika miki ido kina ɗaukar shi mai gida sama da ni. Duk wannan tsare gidan nasa za ki yi mamaki ranar da za ki je gidansa ki gan shi yana wanke-wanke da canzawa bebi famfas. Hura hancinsa ya daina razana ki, irinsu in sun tashi tasu soyayyar Alƙur'an mata suke komawa. Mumtaz ta rufe baki cikin kiɗima ta toshe masa baki da lallausar tafin hannunta. Ka yi wa Allah ka yi shiru Yaya Khalifa, akwai girma da kimar Dr. Ibrahim da yawa a idaniyata. Khalifa da Ibrahim ba su san sanda suka sa dariya ba, saboda yadda ta yi maganar tsakaninta da Allah da darajawa mai yawa cikin murya da idanuwanta. Sun shigo Zaria take tambayar Khalifa cikin raɗa, matarsa baƙa ce ko fara? Allah ya yi wa Ibrahim ji mai ƙarfi saboda cin gasasshen nama, don haka Mumtaz ba ta san ya ji ta ba.
Khalifa da ba a sirri da shi, ya ƙara runguma wankan tarwaɗan jaririnsa ya ce da ƙarfi, yadda Ibrahim zai ji, yadda yake baƙi, haka take baƙa sidik. A radin Allah nawa jaririn zai washe kwana 2 idan ya fara shan nonon farar mace. Amma 'ya'yan Ibrahim da Raihana sai an rufe ido don muni. Ni wannan yaron ma ba don ina son mai da shi Little Mansur ba, ai Ibrahim zan sa masa tunda ya nuna min da shi yake uban ba da ni ba. Ibrahim bai tofa musu ba, ya yi nisa a cikin tunanin kalmar da Khalifa ya ambata. Raihana, Raihana, Raihana. A ina ya taɓa jin sunan? So Khalifa na nufin sunan matarsa Raihana? Kamar ya san sunan. Tabbas ya taɓa jinsa amma a ina? Ba zai iya tunawa ba, shekaru masu yawa sun shuɗe. Abubuwa da yawa sun shuɗe, wasu kuma da yawa sun shigo. Ya takura wa ƙwaƙwalwarsa da umarnin ta tuno ɗin, amma ga dukkan alamu ta kasa. Sabida yawan sababbin abubuwan da al'amuran da aka ɗura mata cikin shekarun da suka gabata ɗin. A daidai garin Tiga sitiyari ya ƙwace masa motar ta yi jeji. Cikin wani mugun zafin nama ya kama akalarta ya maida ta kan titi. Dukkaninsu sai da suka jirkito, don ma Allah ya sa da belt a jikinsu. Sannan yadda Khalifa ya ƙanƙame jaririnsa bai ƙanƙame Mumtaz haka ba. Wuta ta ɗauke wa Khalifa da matarsa. Tabbas yau sun ga mutuwa kusa. Sai Khalifa ya sassauta murya ya ce, "Man, Ban shirya mutuwa yanzu ba. Murmushi ya yi, wani irin murmushi mai nufin amsoshi da dama ya statement ɗin yayansa Khalifa. Shi kansa ai bai son mutuwar yanzu, gara Khalifa tunda shi har ya ajiye mai yi masa addu'a. Shi mai ya cimma a rayuwar? Akwai sauran buƙatunsa masu muhimmanci bayan wannan: soyayya, aure, 'ya'ya, tarbiyyar 'ya'ya. Son binciko haƙiƙanin ko wace ce Juma. Aƙalla ko ya karɓi auren da Dadi yake iƙirarin ya yi masa, ya yi alfarma cikin ɗimbin alfarmominsa da ba sa ƙarewa a gare shi, ya ƙara masa da ita. Muryarta kawai ya ji, amma ta taɓo wani al'amari mai girma a can tsakiyar zuciyarsa. Zai iya haƙura da son baƙin Safna ya ƙara da Juma Nurse, wata baƙuwar halittar da bai taɓa gani ba da ta shigo cikin rayuwarsa. Ga auren iyaye mai albarka, ga kuma na son rai wanda zai karairaya aƙidar Nasara ta zama da mace ɗaya da ke zuciyarsa zuwa karɓar na sunna na Musulmai, musamman Bahaushe. To an taɓa son mace ba a ganta ba Ibrahim? Zuciyarsa ta jeho masa tambayar. Eh, shi ma ya ba ta amsa. Akwai wani abu, soyayyar zuciya da ido ne yake gani, ita wannan soyayyar Allah ne yake yin dalilinta. Shi soyayyar zuciya kuma zuciya ce take so da gangar jiki. Wannan shi ne tunanin Ibrahim, tunanin da ya kusa sheƙawa da su jeji su karairaye da ɗan kyakkyawan jaririn da Allah ya ba su. Suka ɗauki buri mai yawa suka ɗora a kansa, musamman hope ɗin ya gaji suna da halin mutum mai daraja da martaba a gare su, Muhammadu Mansur. Ƙarfe 9 na dare suka shigo Kano, suka doshi Lamiɗo Crescent. Malam Ɗahiru ya wangale musu ƙofa suka shiga. Dadi, Mami, Jawahir, Abida, Baba Aziza su ke cin abincin dare tare bisa tebur cikin raha da annashuwa mai yawa, wadda su kansu sun mance tun yaushe rabonsu da hakan. Aƙalla za su iya cewa tun kafin Khalifa ya ce yana son Raihana. Soyayyar da ta wargaza musu gida da duk wani farin cikin da ke cikinsa. Ibrahim Mansur da Khalifa Abdullahi Mansur Takai. Matasan maza masu wani irin baiwa da zati da kamala da wani kwarjini na daban daga indallahi. Suka yi sallama cikin muryoyinsu na ƙasaita. Balarabiyar surukar na biye da su. Ibrahim rungume da jariri. Gaba ɗaya daga 'ya'yan har iyayen miƙewa tsaye suka yi suka gigice suka rikice da murna. Yau ga Yaya Khalifa, ga Yaya Himu, ga Baby da rabon da su same shi cikin gidansu shekara aƙalla 10. Rige-rigen karɓar Baby ake tsakanin 'ya'yan da iyayen. Ba wanda ya bi ta kan baƙuwar fuskar sai Jawahir. Ita ta nemo ta ta rungume, ta yi mata jagora zuwa tebur ɗinsu tana zuba mata lemu. Sai da kowa ya ɗau Baby sannan hankali ya dawo kanta. Dadi da Mami, "Sannu Mumtaz," suke jera mata ba ƙaƙƙautawa. Kanta a sunkuye tana ɗan murmushi, ai a take Mami ta miƙe ta soma shirin jego. Abincin da bata ci ba kenan. Su gidansu ba su gina shi da safayar ɗaki ba, don ba su buƙatar baƙin kwana. Don haka Mami a ɗakinta ta sauƙi Mumtaz. Nan da nan ta yi wa Kuku waya ya zo. Ta lissafo masa abubuwa da yawa na fannin kayan abincin da mai haihuwa take buƙata. Ta haɗa mata ruwan ɗumi da Dettol ta sanya ta a ciki. Ta ɗauki Baby ta soma wanke shi. Sai da ta yi saɓi uku tana canza ruwa. Ta shafe shi da olive oil ta sunke shi cikin kayan sanyi farare ƙal, masu ƙamshin turaren Baby mara ƙarfi. A sannan ne bawan Allah ya soma atishawa. Mami ta hau faɗa, hala AC kuka kunna a motar ko tagogi kuka bubbuɗe? Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. A kan Himu da Khalifa. AC ɗin gidan ma kashe su ta yi duka, kowa ya haƙura. A yi jegon tare da shi. Dadi na ta yi mata dariya da zolaya. Ba sabon ba, ni Asma'u na zama kaka. Ai kowa sai da ya dara. Da Ibrahim ya ji gumi ya fara jiƙa shi sai ya haƙura da cin abincin ya yi ta kansa. Ya shiga ɗakinsu tunda na ƙuruciya da samartaka ya ƙure AC. Ya yi kwanciyarsa yana hutawa. Zuciyar shi babu sukuni ko kaɗan, ta cunkushe da tunani. To wai ina matar da aka aura masa? So ake sai ya tsaga billonsa ya tambaya? Ai da nauyi. Dadi na son ja masa rai ne kawai ya wahalar da shi. Shi kuma wallahi tun da haka ne ko za a shekara ba zai tambaya ba. Shi ma fa yana so ya ga irin wannan farin cikin da tarairayar a fuskar Dadi da Mami a kan nashi iyalin. Da ya ga tunanin na damunsa sai ya kira Safina suka shiga hirarsu. Tana gaya masa kewarsa da take ciki. Yaushe zai dawo? Kai tsaye ya ce, Safina na dawo gida kenan, mahaifina ya yi min aure.
Wannan ita ce kalma mafi muni da Safna ta taɓa ji a rayuwarta. Ji ta yi kamar ya caka mata mashi a ƙahon zuci. Sai ta fara yi masa kuka mai girgiza zuciya. Ya yi saurin kashe wayar domin ji ya yi banda ya rungume ta ya rarrashe ta ba abin da yake so ya yi. Ya soma tambayar kansa anya Allah ba zai tuhume shi da haƙƙin Safna ba? Ya riga ya mai da ita emotionally, zai yi wuya ta iya fidda shi daga rayuwarta farat ɗaya. Shi ma zai daɗe bai manta ta ba a sabuwar rayuwar da ya buɗe yanzu. Yana roƙon Allah ya yafe masa, ita ma ya yafe masa a kan turbar da ya sa Safna ya gudo ya bar ta. Duk da ya san bai taɓa keta mutuncinta ba, amma yana rage zafi da ita, ita kuma tana ba da kai ne saboda son da take masa da kuma tabbacin da take da shi na zai aure ta. Bye bye Safna, Ibrahim ya faɗa a hankali, wasu hawayen tausayi da sabo cike da idanuwansa. Ni da wannan ƙasar wataƙila sai da yawo. Abin da yake faɗa cikin zuciyarsa kenan. Jego sosai Dr. Asma'u ke wa Mumtaz. Tana gasa mata jiki da towel kullum sau huɗu a rana, ta sanya ta a ruwan ɗumi sau uku. Har hutu ta ɗauka a wajen aiki don an maida ta Murtala Muhammad Specialist Hospital kamar yadda ta buƙata, domin raba kanta da duk wata alaƙa da Dr. Halima. Tana jin yadda ake faɗin irin zagin da Haliman ke mata da tonon silili daga bakin nurses ɗin da suka yi zaman aminci da ita, da mugun alwashin da ta ɗauka a kanta na sai ta raba ta da Dr. Mansur ta aure shi. Wai ita tsohuwar arniyar Jos ce tubabba, kuma ba a budurwa Dr. Mansur ya aure ta ba. Har da ɗan shege da ta so ta yi kuskuren laƙaba wa 'yarta, Allah ya cece su. Ire-iren abubuwan da suka tsorata Dr. Asma'u kenan ta bar asibitin, don ba ta iya tashin hankali a rayuwarta ba. Ta soma nema wa kanta tsarin Allah daga sharrin mutum da aljan. Ta rage barci, kullum sai tsayuwar dare, duk da dai hidimar Baby Mansur ba ta barin su su yi barcin kirki daga ita har Mumtaz ɗin. Ga shi da kukan dare. Ya wuni sur lafiya lau yana barci, dare na yi ya buɗe musu murya ya gigita su. Nonon ma ya ƙi sha sai kuka. Har su Jawahir kwana suke a kansa suna miƙo wannan suna miƙo wancan. Dr. Asma'u ta soma bincikensa da kyau inda ta gano kashi ne ba ya iya yi da daren saboda tsutsar ciki. Sai ta fara treating ɗinsa da antibiotic masu sa cin abinci, don ko nono da ruwa in dare ya yi ba ya amsa, da sauran magunguna masu kashe tsutsar ciki da narkar da abinci da taimakawa digestive system. Sati bai zagayo ba yaro ya yi ras, cikin ƙoshin lafiya. Tuni Khalifa ya koma bakin aiki ya bar su a gidan ƙarƙashin kulawar likitoci har uku. Uwa da uba da buroda. Ai kuwa cikin wata ɗaya Baby Mansur ya zama garjeje. Ɗagawa da ƙyar, goyawa da ɗan banzan nishi. Domin Aziza da ta zo hutu daga Turkish kasa ɗaga shi ta yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.